إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'du, yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake haɗuwa a wannan masallacin mai albarka, masallacin Juma'a na Professor A. Gwandu da ke a nan unguwar Sabuwar Arkilla a jihar Sokoto, inda muke karatun tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane yini cikin yinikun watan Ramadan. Yau Alhamis, 20 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Muna nan cikin Suratul Luqman. Jiya mun tsaya aya ta 21, yau za mu tashi aya ta 22, wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن يسلم وجهه إلى الله وهو محسن فقد استمسك بالعروة الوثقى، وإلى الله عاقبة الأمور. ومن كفر فلا يحزنك كفره، إلينا مرجعهم فننبئهم بما عملوا، إن الله عليم بذات الصدور. نمتعهم قليلا ثم نضطرهم إلى عذاب غليظ.
Wannan sura, kamar da muka faɗi, sura ce ta Makka wadda take ta jan hankalin mushrikan Makka da sauran mushrikai masu bauta ma wani abin bauta da ba Allah ba, wani abin bauta da ba Allah ba, hujjoji da ya kamata su mai da hankalinsu su natsu su bauta ma Allah. Wani lokaci waɗannan surorin khitabi ya koma zuwa ga muminai, wani lokaci khitabi ya koma zuwa ga mushrikai. Idan khitabi ya koma zuwa ga muminai, domin ya tabbatar da su, domin ya yi musu tasliya, domin ya natsar da su cewa abin da suke daidai ne. In kuma ya koma ga kafirai, domin ya jawo hankalinsu, domin ya yi musu kashedi, domin ya nuna musu abin da suke ciki suna akan kuskure ne. Sai Allah bayan ya kira kafirai ya ce musu, alam tarau anna Allah sakhara lakum ma fis samawati wa ma fil ardi, kamar yadda Allah ya saba kiran da ya mushrikan Makka da nuna musu kudura ta halittar sama da ƙasa, domin su yi amfani da ita wajen gane da fahimtar cewa shi kaɗai ya kamata a bauta ma. Bayan Allah ya gama da waɗannan ayoyin, sai ce wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya miƙa fuska tai, duk wanda ya miƙa kai ne, duk wanda ya miƙa rayuwa tai zuwa ga Allah, wa huwa muhsinun, alhali yana mai kyautata aiki, faqad istamsaka bil urwatil withqa, haƙiƙa ya riƙo da yaggiya, ƙwaƙƙwarar yaggiya. Sai Allah ya ce wa man yuslim wajahu, wanda ya miƙa wuya ne ga Allah. Wannan shi Allah yake nufi cikin Suratul Baqara da Allah ya ce wa man yakfur bit taguti wa yu'min billahi faqad istamsaka bil urwatil withqa lam fisama laha.
إكراه في الدين. قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى. فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
لا انفصام لها. Allah ce faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi, duk wanda ya kafirce ma dagutu yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwatil withqa. Nan ya ce wa man yuslim wajhahu ila Allah wa huwa muhsinun faqad istamsaka bil urwatil withqa. Wata abin da an ma'ana man yuslim wajhahu shine man yakfur bit taguti wa yu'min billahi. Can faman yakfur bit taguti wa yu'min billahi, wanda ya mika wuya ne ga Allah shine wanda ya kafirce ma duk abin da ake bauta koma bayan Allah, sai ne ya yi imani da Allah. Dama miƙa wuya ga Allah shine musulunci, miƙa wuya ga Allah shine yadda. Wannan ba komai ba ne, abubuwa guda biyu ne, nafiyun wa ithbat, korewa da tabbatarsuwa. Faman yakfur bi taguti, Duk wanda ya kafirce ma ɗagutu, shine duk abin da aka wuce iyaka da shi, duk abin da ake bauta koma bayan Allah, wa yu'min billahi, yayi imani da Allah. Kafirce ma ɗagutu ɗaya baya amfani. In ka ce ba ni yadda da duk wani abu da ake bauta ma ba, wannan ɗaya har yanzu kana matsayin kafiri. Amma in ka kafirce mai, faman yakfur bi taguti wa yu'min billahi, dole sai ka imani da Allah. Wannan shine ma'anar la ilaha illallah, nafyun wa ithbat, korewa da tabbatarsuwa. La ilaha, ba abin da ya cancanta a bauta ma da gaskiya, sai ka ce illallahu, face Allah. Don shi muna ƙanana ake ta gaya muna, wanda ya ce la ilaha ya kafirta. Abin da ake nuhi, in ka ce la ilaha, wato ba abin da ake bauta ma, kaga har Allah ka kore, ka ce ba a bauta ma Allah. Amma kaga kayi nafiyun, sai ka yi ithbatu, sai ka ce illallahu. Shine mu man yakfur bi taguti wa yu'min billahi, shine Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum. Duk inda tauhidi yake sai an samu korewa da tabbatarsuwa. Ka kore bauta daga kowa, ka tabbatar da ita ga Allah. Wanda ya yi haka, wanda ya yi haka shine Allah ya ce faqadistamsaka bil urwatil wuthqa. Haƙiƙa ya rigi igiya mai ƙarfi, ƙwaƙƙwarar igiya. Yana da la ilaha illallah, yana da tauhidi. Me ake so? Shine ma'anan wa man yuslim wajhahu, duk wanda ya mika wuya ne ga Allah. Me ake nufi ga mika wuyanka ga Allah? Shine ka yadda da hukuncin Allah da abubuwan da yake hukuntawa na shari'a, cewa duk abin da Allah ya hukunta, ko da ka ji ra'ayinka, ko da ka ji tunaninka, ko da ka ji hankalinka mai rauni ya saba mai ko bai ga daidai ne ba ne, kai ka yarda daidai ne. Shine Allah yake cewa ƙarshen suratul Baqara: amana rasulu bima unzila ilaihi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusulihi wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaikal masir. Wata abin da ake so a samu daga zuciyarka fiye daga gabanka, cewa duk abin da Allah ya shar'anta ko ya hukunta ka miƙa wuya daidai ne, ko da gabanka ba su yi aikatawa ba. Yanzu misali, ka ce ka yarda duk abin da Allah ya umurta a yi daidai ne, shi ya fi shi ya kamata a yi. Ka yarda da duk abin da Allah ya hukunta ya umurta a daina shine daidai, ko da kai ka kasa dainawa, to ka miƙa wuyanka ga Allah. Amma ya kasance wataran kana iya aikatawa, wataran baka iya aikatawa, wannan saboda ajizi kake ɗan adam. Bai kasance wataran abin da aka hana ka kana zo mai ka aikata, amma ka san ba daidai ba ne. To wannan saboda kai ba ma'asumi ba ne, kuma saboda kasawarka ne na ɗan adam. Amma ka miƙa wuya ga Allah in ka yadda abin nan da ya ce a yi shi ne daidai, shi ya fi na kowa. Abin nan da ya ce a bari kuskure ne. Don haka babban damuwa shine a kasance a same kana jayayya da Allah ga wani abu da ya ce a yi, kana ganin kai wannan zamanin bai kamata a ce an yi shi ba. Wani abu da ya ce a daina, ka ce ka gaskiya ya kamata a ce a yi shi yanzu. Wannan shine kuskure. Don shi duk malamai sun tafi, abin da Allah ya hana, abin da Allah ya hana kai kace ba haka ba ne, ka kafirta. Amma abin da Allah ya hana kai ka aikata, baka kafirta. Mu ɗauki shan giya ko sata misali. Sata da Allah ya nuna ba daidai ba ce, in ka zo ka ce a sata ba ta da komai, ai ba kaza ba ce, duk inda malamai dukkanin su ka kafirta. Domin ka yi juhudi ma huwa ma'lumun min ad-dini bi darura. An sani cewa Allah ya hana sata, annabi ya hana sata. An san Allah ya hana shan giya, annabi ya hana shan giya. Don haka wannan juhudin da kai ka kafirta. Amma in kana da zuciya yaƙinan cewa ka yi imani da sata haramun ce kaza kaza, amma wani talaucinka, wani rauni imanin ka yasa ka ɗauki hansa ɗin wani, baka kafirta ba. Sai dai an gane ka a yanke maka hannu, sai dai an gane ka a yi maka hukuba, amma ba a cewa ka kafirta. Kafirci bai hauka ba don ka yi sata. Cikin zuciyarka kana da yaƙinin cewa sata haramun ce kuma hukuncin Allah shine daidai. Wannan matsala tana da matuƙar muhimmanci, domin wannan matsalar zuciya ce. Wa man yuslim wajhahu ila Allah, duk wanda ya mika huska ta yi zuwa ga Allah, ya mika kai ne zuwa ga Allah, ya yadda cewa Allah shi adda hukunci, lahul hukumu, hukunci na Allah ne, shi ke hukuntawa, ya ce ga daidai ga wanda ba daidai ba, to wannan ya mika huska ta ga Allah. Aikatawa fa, wata ran kana samun rauni daga gare ka, don kai ba ma'asumi ba ne. Dole wata ran sai ka yi tuntuɓe, dole wata ran sai ka faɗa. Ba a fatan ka yi tuntuɓe, kai ma baka fatan ma kanka ka yi tuntuɓe. Kana ƙoƙarin ka tsaya kyam inda aka tsaye da kai, amma ba za ka iya ba sai zalla wata ran ta ja ka. Wannan bai nuna baka miƙa wuyanka ba. Miƙa wuya shine yadda da abin da Allah ya hukunto. Don shi wannan matsala tana cikin matsaloli masu muhimmanci a tauhidi. Yanzu cewa wa man lam yahkum bima anzalallahu fa ulaika humul kafiruna, fa ulaika humul zalimuna, wa ulaika humul fasiquna, wannan Abdullahi bin Abbas ya ce kufrun duna kufur, watan kafirci ne wanda bai kai kafirci ba. Aikata haka kafirci ne, amma wanda bai hidda kai daga milla, amma yadda da shi kafirci ne ko da baka aikata ba. Babba misali, A kawo wasu dokoki da ake yi, ai wasu dokoki na ƙasa wanda suka saba ma doka Allah. Ba kowace doka ba, ƙasa tana da dama. Akwai abin da malamai ke cewa mashru'iyatu shar'u tashri', watan hukunci, sharaɗi na yin hukunci hukunci. Ana da dama ƙasa ta yi hukunci hukunci wanda suka dame ta, ko ba su cikin littafin Allah, ba su cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba kafirci ba ne. Amma da sharaɗi kada su saba mana cikin littafin Allah, kada su saba mana cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Na ta ba da misali, yanzu a buɗe wata makaranta ta ce ƙarfe 8 ake zuwa, wanda ya zo 8:30 ya yi latti. Babu inda aka faɗa haka cikin Ƙur'ani, babu inda aka faɗa haka cikin hadisi, amma daidai ne, ba kuskure ba ne. Ƙasa ta yi tata doka, ta ce ya kamata in za a zaɓa shugaban kaza a yi kaza, ko in za a zaɓa kaza a yi kaza, ko revenue da ake karɓuwa kaza a yi kaza. Ba inda ya saba ma littafin Allah, ba inda ya saba ma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam, daidai ne, ba kuskure ba ne. To amma doka da muke magana wadda ta saba ma littafin Allah, ya kasance cikin dokar ƙasar ku akwai inda aka ce wanda ya sata a yi mai bulala 10, bancin Allah ya ce wanda ya sata a yanke mai hannu. Cikin dokar ƙasar ku akwai inda aka ce wanda ya sha giya bai da laifi, bayan Allah ya ce wanda ya sha giya ga hukuncin da za a yi mai. To wannan hukunci yanzu wanda ya yi shi, wanda ya aikata wannan hukuncin, yanzu wannan hukuncin kafirci ne. Duk wani hukunci da Allah ya ce ga yadda za a yi, yanzu ka kiyaye akwai saɓani tsakanin saɓon Allah da hukunci. Wanda ya sha giya, wanda ya yi zina, wanda ya yi sata, wanda ya yi giba, duk Allah ya hana su, amma ba kafirci ba ne. Su sunansu haramun ne, kaba'ir ne, za a rubuta ma zunubi. Amma hukunci ne yanzu ga yadda Allah ya ce a yi, sai kai kace a'a, ka yi wani hukunci. To in a zuciyarka za ka ce wallahi na san hukunci na Allah shine daidai, Allah, amma an rinjaye mu ne, ƙasa muke zaune wanda ba yadda za mu iya yi. Har yanzu bai tashi daga aikin da aka yi aikin kafirci ba ne, amma kai ba kafiri ba ne. Don shi Abdullahi bin Abbas ya ce kufrun duna kufur. Amma in ka ce a wannan ita ce hukunci da daidai, ai yanzu zamani ya wuce, in ka ce ka yi wancan kaza kaza, ka yi ƙoƙarin ki kyautata wannan, to ko baka yi hukunci da shi ba, sunanka mai? Sunanka kafiri. Baka miƙa wuyanka ga Allah ba, baka yarda cewa lahul hukumu ba, Allah shi adda hukunci, shi ka hukuntawa. Don haka duk dai ƙasan wa man yuslim wajhahu ila Allah, wanda ya miƙa huska ta, ya miƙa lamari ne ga Allah, shine wanda ya yarda hukuncin nan na Allah shine daidai, hukuncin nan na Allah shine mafi dacewa, ko da shi bai iya aikata shi saboda rauni, ko da shi bai iya aikata shi saboda shaidan, ko da shi bai iya aikata shi saboda sha'awa, ko da shi saboda bai iya aikata saboda zalla, wata zamiya da ta ja shi, amma dai cikin zuciya ta ya yarda hukuncin Allah shine daidai, to wannan shine babba. Yanzu me yasa nake ta nanata bayani akan wannan? Domin turawa ƙasar yamma suna son su jaye mu daga wannan, suna son a samu cikin mu, cikin musulmi masu sallah, mai ja da Allah akan wani hukuncin da ya yi, domin ana ganin cewa wannan hukunci ya saba ma wannan zamanin, yanzu an yi wani ci gaba, yanzu akwai wani wayewa a ƙasar Turai, yanzu akwai wani da ya ƙirƙiri wani abu da ya saba ma. To ka yadda cikin zuciyarka, ka yadda cikin ƙwaƙwalwarka, lalle akwai wani hukunci da ya saba mana Allah, wannan kayi kafirci, kafirci kayi, kuma wanda haka sunan shi kafiri. Amma idan ka yadda na Allah shine daidai, wani uzuri, wani lalura ta sa baka yi ba, to ya kasu kashe biyu. Idan wannan aikin kafirci ne, kamar hukunci da abin da ya saba ma Allah, sunan aikin da kai kafirci, amma kai ba sunanka kafiri ba. Idan kuma wannan sabo ne, sunanka kayi sabo, bai hana a ce kuma ka miƙa wuyanka zuwa ga Allah. Sai Allah ya amfani da ya ce wa man yuslim wajhahu, sai ce ilallahi. Bai ce wa man yuslim wajhahu lillahi ba, wanda ya miƙa wuya ne ga Allah, sai ya ce wanda ya miƙa wuya ne zuwa ga Allah. Domin Allah ya nuna ma ana son kai wani aiki, ana son kai wata yadda, ana son kai wani yaƙi, sai aka ce ilallahi. Kamar inda Allah ya ce fafirru ilallahi, ku yi gudu, ku tsere zuwa ga Allah. Mi ake nufi? Ya kasance kayi wani juhudi na yadda da ka mai da duk tunanin wani mai tunani na cewa a'a, ka awa Allah, ka mai da duk wani tunanin mai tunanin cewa a'a, wannan hukuncin na Allah na da ne, wannan hukuncin ya saba ma yanzu ya saba, kayi juhudi da shi, kai ka tafi. An ce ila, kayi tafiya, an ce lillahi, ka miƙa, an ce ila, kayi tafiya. Sai Allah ya ce wa man yuslim wajhahu, sai ce ilallahi. Don haka ya ku jama'an musulmi, dukkanin mu miƙa wuyan mu zuwa ga Allah. Da an ce Allah, don shi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana fassara irin wannan ayat, sai ce la yu'minu ahadukum hatta yakunu hawahu taba'an lima ji'tu bihi. Ɗayan ku ba zai yi imani ba sai ya kasance son rai ne yana biyayya ga abin da ni zo da shi. Haka Allah yake so, eh, haka nake yi. Haka Allah yake so, eh, haka ne daidai. Na gaya muku, ko da kai baka iya yi ba, amma dai ya kasance cikin zuciyarka ba a samun jayayya da kai da Allah.
Wani bai zuwa ya gaya maka cewa ai a wannan zamanin wannan abin da aka faɗi ai hankali baya ɗauka ta. Sai ka ce ina hankali ma halitta ce aka yi, wanda ya halicci hankalin shi ya ce haka ne. Wannan abin da annabi ya faɗi wannan zamanin ya wuce, sai a ce wannan zamanin bai taɓa wuce abin da annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗi, ko da ni ban iya aikata shi ba saboda wani rauni na. Haka ya ku jama'a, mu miƙa wuyan mu ga Allah. Kada Allah ya same mu a wannan lokacin muna jayayya da shi ga wani hukunci da ya yi, ga wani hukunci da annabi ya yi. Muna ganin mun waye, muna ganin mun yi karatu mai zurfi, muna ganin akwai wata ƙasa, akwai wata jama'a, akwai wata al'umma da ta ci gaba wanda ci gabanta ya wuce abin da Allah ya shar'anta ko annabi sallallahu alaihi wasallam ya shar'anta. Wanda ya haka bai miƙa wuya ne ga Allah ba, kuma wanda ya haka ya yi aiki na kafirci. Sai Allah ya ce wa huwa muhsinun, yana mai kyautata aiki. Ihsan nan wasu malamai sun fassara shi da ikhlasi. Babban abin da muke buƙata, wanda shi ya miƙa wuya ne zuwa ga Allah, ya yarda Allah ke hukunci, ya yarda Allah ke yi, yanzu ya shigo musulunci. Idan baka miƙa wuyanka ga Allah ba, baka yarda Allah ke da hukunci ba, baka yarda Allah ke umarni ba, Allah ke hanawa, kai yadda akwai wani civilization, akwai wata wayewa, akwai wata al'umma, akwai wata tafiya da ta fita Allah, wannan kafirci ne, ka kafirta. To yanzu ka miƙa wuyanka ga Allah, ka yarda da haka, to aikinka sai ya kasance kuma da ikhlasi, wa huwa muhsinun. Don haka ikhlasi, yan uwana bayan Allah, yana da matukan muhimmanci ga wanda ya samu kai ne a cikin manhaji, wanda ya samu kai ne Ahlus sunna, wanda ya samu kai ne musulmi, wanda ya samu kai ne ya yadda ya miƙa wuya ga Allah. To ayyukan da za ka yi su kasance ayyuka ne da suke da ikhlasi, don Allah ɗaya kake yi. Kai ya kasance Allah ya samu cikin zuciyarka kana wani aiki da ake saboda shi, tafsiri kake yi ko jan baki kake yi ko zuwa wurin tafsiri kake yi ko aikin social media kake yi ko wani irin aiki kake yi ko cikin 'yan kwamiti kake, Allah ya samu zuciyarka akwai tunanin wani ba Allah ba, to wannan shine mugun aiki, ba a samu wa huwa muhsinun ba kenan. Kuma wannan aiki yana mai da kai baya. Don shi annabi sai ya ce akhwafu ma akhafu alaikum, mafi tsoron abin da nake ji muku, ku da kuka miƙa wuyanku zuwa ga Allah, ku da kuka shigo cikin musulunci, ashirkul khafi, ita ce shirka mafi buya. Aka tambaye mice ce, sai ce riya. Mutum ya tashi yayi aiki wanda ake saboda Allah, yana ƙawata shi ne domin jama'a, yana so a ce shi yafi kowa ilimi, yana so a ce shi yafi kowa sani, yana so a ce shi yafi kowa takawa da tsoron Allah. To wannan aiki ne wanda yake lalata maka ikhlasi, wanda yake lalata maka imanin shi gaba ɗaya. Don shi mallamai suka ta jin tsoron abubuwa, abu wanda ma baka yi ba, kana jin tsoron wani ya yi tsammanin kai kai ba, kai ka ce kai kai ba. Yanzu wani saboda riya yana iya aikin da wasu suka yi ya nuna shi ya yi shi, ya kawo shi ya nuna shi ya yi shi. A'a, wani ma ya fahimta ba ka ce ka yi ba. Mi Allah tabaraka ta'ala yake cewa game da waɗanda suke kai aiki? Allah yake cewa wanda aka gode ma ya yi tsammanin mutane su yi tsammanin shi ya yi aiki su gode mishi, kakka yi tsammani yana la tahsabannahum bi mafazatin min al'azab, la tahsabanna alladhina yafrahuna bima ataw wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Sai Allah ce wala tahsabannahum bi mafazatin min al'azabi wa yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Yafrahuna bima ataw, suna farin ciki da aikin da suka yi, suna son kowa ya ga sun yi kaza. Wa yuhibbuna an yuhmadu, suna son a gode musu da aikin da ba su yi ba. Bai yi aiki ba amma yana son jama'a su gode mishi. Sai Allah ya ce kakkai tsammanin waɗannan za su tsere ma azaba, waɗannan suke samun azaba mai raɗaɗi. Wanda ya yi haka bai kasance muhsin ba. Don haka da cikin mu duk mai wani aiki, mai sadaka, mai karatun Qur'ani, mai tafsiri, mai koyarwa, mai wani aiki na Allah, ya kasance yana nufin Allah da shi ne kawai, shine wa huwa muhsinun, alhali ya kyautata, ya yi nuhin Allah da shi. Mun san hadisin da ke cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Hurairah, ya ce mutum uku za a fara sa wutar jahannama ranar lahira. Fir'auna na nan, duk wani kahiri da ka sani yana nan kafin ya ɗanɗana ta. Mutum uku, wane ne na farko? Wanda ya koyarwa, ya koyar da mutane, sauti ne mai daɗi, magana ta mai shiga jiki, ya iya koyarwa, ya shiga nan ya koyar, ya zan popular a koyarwa. Allah ta da shi ranar alkiyama ya tuna mai ni'imomin da ni na yi ma kaza, na yi kai mi kai, ya ce ban ba inda kake so a karanta su ba sai da ni shiga ne koyarwa, na yi a social media, na yi a waje, na yi kaza. Sai Allah ce kazabta walakin qara'ta li yuqala qari, ƙarya kake yi, ka karanta domin a ce ka iya karatu, sautin ka mai daɗi ne, ka ci kasiya, ka ci mota, ka ci Makka, ka ci kiya. Sai Allah, annabi ya ce fa umira bihi, ya ce wa qad qila, an faɗi tun duniya, an ce kai karatun wane ya fi daɗi, dama don ayi haka ce. Annabi sai ya ce fa umira bihi fasuhiba ala wajhihi hatta ulqiya fin nari, sai a umarci mala'iku su ja shi a fuska har su jefa cikin wutar jahannama. Na biyu mai kuɗi ya ci ya bayar, Allah ya tambaye shi mi kai, ya faɗi, ya ce ƙarya kake yi, ka ciyar domin a ce wane karimi ne, wane mai kyauta ne, a yi da shi wutar jahannama. Na uku mai ƙarfi ya ce jihadi ne, ya ce ƙarya kake yi, ka yi domin an faɗi jarumtarka ne kuma an riga an faɗi. Don haka wuyinku mutum ya yi wani aiki da ake don Allah, ya san yana yi ne domin duniya. Annabi Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce cikin hadisul kudusi, ya ce ana agna shuraka'i ana shirk. Ni duk wanda ake haɗawa wani da wani a ba su kaza, ni na fi ɗayan wadata. Yau cikin nan masallacin da kuke zaune akwai wanda in ni fidda ₦100 ni ce da kai da wani, zai ce a ban ma wani, ya fi ƙarfin ₦100. Akwai wanda in ka fidda ₦1000 ka bashi ka ce kai da wani, zai ce a'a, ya ban ma wani. Akwai a duniya yau in ka fidda ₦10,000 ka ba wani da wani, wani zai ce ku saura ku raba. Akwai wanda miliyan 1 in kai mai zai haka. Sai Allah ya ce to ni duk na fi waɗancan da suka yi wannan karamci, duk na fi su wadatuwa. Su talakawa ne, ni ke wadatawa, ni ne mawadaci. Don haka duk wanda ya aikata wani aiki ya ce da ni da wani, ni na ban ma wani. Don haka duk wanda ya tashi yana sallah don Allah kuma don wani ya gani, Allah ya ce na ban ma wancan. Aka ba wani ₦100 ma ya ce ya wadata, bale ni da an mawadaci, ya ce ya ban ma wani saboda an haɗa shi da wani. Aka ba wani 10,000 ya ce ya ban ma wani. Don haka duk aikin da kake ka yi shi don Allah, kada ka yarda riya ta shigo. Wannan in kana aiki don Allah shi ke sa albarka ta yi ga aiki, shi ke sa albarka ta wanzu a aiki. Aikin da aka yi ba don Allah ba zai yi tashe na wani lokaci, zai yi tashe na wasu shekaru, amma bai dawwama. Lokacin da Imam Malik ya rubuta Muwaɗɗa, sai aka yi ta rubuta Muwaɗɗa, kowa ya littafi sai ya sa mai Muwaɗɗa, domin ya ga Muwaɗɗa Imam Malik ta samu karɓuwa. Mutane suna ta aiki irin haka yanzu. In aka ga wani ya yi kaza ya samu karɓuwa, ba duk wanda ya yi haka nan ba ke yi ba don Allah ba, amma sai mutane su yi ta yi domin su yi kaza su samu karɓuwa. Sai aka gaya ma Imam Malik ga Muwaɗɗa ta yi yawa, sai ce ma kana lillahi yasil. Duk wani abin da aka yi saboda Allah shi zai wanzuwa. Yau duk duniya babu wanda ya san wata Muwaɗɗa in ba ta Imam Malik ba. Don haka aikin da aka yi ba don Allah ba yana iya tashe. Ana iya shekara kaza ana yayi ne, ana iya ji ne ko ina, yana iya danne wanda aka yi saboda Allah. Amma matsala la yasilu, baya kaiwa, baya kaiwa, baya wanzuwa, sai bayan shekara 100, bayan shekara 50 duk sai a manta. Duk ƙasar Hausa an yi ta mallamai tare da su Shehu Ɗan Fodiyo, wanda suka yi ta musu raddi, suka yi ta musu kaza lokacin da suka taso. Yau ina suke? Ba wanda ya san su, ba wanda ke girmama su, ba mai karanta littattafansu. Wanda aka yi don Allah shi ya wanzu, shi ya tsaya. Muna fata Allah ya sa aikinmu don Allah muke yi. Sai ya ce wa huwa muhsinun, kuma yayi ikhlasi, ya kyautata. Sai Allah ya ce faqad istamsaka bil urwatil wuthqa. Wannan shi ya riƙe igiya, ƙwaƙƙwarar igiya. Sai Allah ya ce faqad istamsaka, bai ce tamassaka ba. Istamsaka ala wazani istaf'ala, ya fi wazani fa'ala. Saboda me? Duk lokacin da aka samu ƙarin haruffa, an samu ƙarin ƙarfi. Shine istamsaka, ya yi ƙwaƙƙwaran riƙo, ya riƙe ƙyam kenan. Kuma igiyar da ya riƙe ƙyam, urwatul wuthqa. Ita urwa sai aka yi mata taukidi da wuthqa, shi kuma masaka sai aka yi mai taukidi da istaf'ala. Aka ce istamsaka, sai aka ce bil urwatil wuthqa. Ya yi riƙo ƙyam da ƙwaƙƙwarar yagiya. Allah ya sa mu riƙo da wannan yagiya. Babu zamiya, domin Allah bai saba alƙawari ne. Ba wani babba ba ne zai cewa ya baka ya ce wallahi mutane sun yi mai yawa a rage, ko ya ce zai baka ya ce ai ba mu ci zaɓe ba, ni ma alƙawari ne in muka ci zaɓe ni so in baka, ko ya ce zai baka ya ce ba a turo allocation ba, ko ya ce abu kaza bai samu ba, ko ribar da muke samu. A'a, don shi aka ƙarfafa ma aka ce istamsaka, sannan aka ce bil urwati, ba tsaya ba, aka ce al wuthqa, kayi riƙo ƙyam da igiya, ƙwaƙƙwarar igiya. Wa ilallahi aqibatul umur. Ka san ƙarshen lamura duk inda Allah za ana, ƙarshen lamura duk ga Allah yake. To wanda bai yi haka ba fa, wanda bai mika wuya ne ga Allah ba fa, sai Allah ce wa man kafara, shi kuma wanda ya kafirce, fala yahzunka kufruhu, kada kafircin shi ya dame ka. Wanda ya nuna annabi na shiga damuwa in mutane sun ka kafirta. Allah ya ce, me ya ce? Wala tadhhab nafsuka alaihim hasarat. Kada ranka ya tafi gare su cikin damuwa, kada kai ta nuna damuwa akan musu imani ba. Kuma haka yake, la'allaka bakhi'un nafsaka alla yakunu mu'minin. Zai yi ka halaka kanka, ka nemi halaka kanka, ka ta shiga cikin damuwa don ba su imani ba. Duk mai da'awa ya aka ce, ko duk musulmi aka ce ga wani ya kafirta, ya yake ji? Zai ji babu daɗi. Zai ji yini nan rannan a jima kaɗan sai ya dinga jin ya shiga damuwa. A yana nan dinga cin ya manci me ke damun shi, an ba shi labarin wani Wani ya kafirta ne. Mutum yana shiga wannan damuwa, sai Allah ya ce wannan damuwa kakkai mai halakar da kai, ta kai ka, fala yahzunka kufru, kai ya baka damuwa. Saboda me? Saboda kafircin shi gare shi ne, kafircin shi gare shi yake komawa. Saboda mutane suna son a ce mabiyansu suna da yawa, don shi an ce guda ya rage sai ka ga an shiga damuwa. Shi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya shiga damuwa. Sai Allah ya ce ilaina marji'uhum, wa'anda suka kafirta zuwa gare mu makomarsu take, za su dawo. Fanunabbi'uhum bima amilu, mu ba su labarin abin da suka aikata. Inna Allaha alimun bi zati sudur, lalle Allah masani ne ga abin da kirazza suka ɓoye, abin da ke cikin kirazza, abin da ke cikin kirazza Allah ya san shi. Don haka in sun yi kafirci mu za mu saka musu da kafircin su. Numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan a bayan duniya. Akan wannan aya wasu malamai suka ce zai yiwu mutum ya yi kafirci kuma ya fi mumini jin daɗi. Wannan ana gani na a ra'ayal aini. Kowa ya san wani kafiri da ya fi musulmi jin daɗi, da ya fi shi ba ma wai kuɗi ɗaya ba, ya fi shi jin daɗi, a ga fata ta yi, a ga komai nashi yana cikin jin daɗi. Amma dukkanin shi numatti'uhum qalilan, za mu jiyar da su daɗi ɗan kaɗan, dukkanin shi jin daɗi ɗan kaɗan ne. A duniya mata'un, Annabi ya ce duniya jin daɗi ne ƙwara ɗaya, kamar ka ci loma ɗaya ta wuce. Don haka jin daɗin duniya ba shi ke nuna Allah yana son ka ba. Allah yana ba da duniya ga wanda yake so da wanda baya so. Allah yana ba da duniya ga wanda ya bi shi da wanda bai bi shi ba. Allah yana ba da jin daɗi kowanne iri ne na duniya, na kuɗi ne, na mata ne, na lafiya ne, na kwanciyar hankali ne, na mabiya ne da yawa, na yawan iyali ne, na yawan dangi ne. Duk Allah yana ba da shi ga wanda yake so da wanda bai so. Shine numatti'uhum qalilan thumma naqarruhum, sannan mu matsar da su ila azabin ghalib, ga wata azaba mai kauri, ya kasance sun wahala, sun shiga cikin wata azaba wadda ba su iya fita. Na ta baku misali, wanda ya shekara 100 yana jin daɗi, wanda ya shekara 60 yana jin daɗi, sannan aka ce a kabari ɗaya zai yi wata shekara 100 yana jira, shekara 200, shekara 1000, shekara 2000. To kaga ai ba a kwatantawa da daɗin da ya jiya. Bale bayan haka akwai tashin kiyama inda za a yi shekaru khalidina fiha abadan. Allah ya sa cikin ni'ima za mu dawwama har abada. Sai Allah ya ce mai wala in sa'altahum.
ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض وسخر الشمس والقمر ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Lillahi.
لله ما في السماوات وما في الأرض وإن إن الله لهو الغني.
Inna Allah. Inna Allah huwal ghani.
إن الله هو الغني الحميد.
Allah ya juya ga kafirai ya ce wala in sa'altahum, in ka tambaye su, man khalaqa samawati wal arda, wa ya halicci sammai da kasai, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ya halicce su. Wanda abin da ake wa mutanen Makka shi na kira na nuna musu sama da ƙasa da raƙumi da sauransu da suka yi ta wuce mu. To in suka ce haka, qul alhamdulillahi, ka ce alhamdulillahi, Allah ya kama ku, hujja ta tabbata. Yanzu awa man yakhluqu kama afa man yakhluqu kama la yakhluqu, ana hada wanda ya halitta da wanda bai yi halitta ba. Kaga wannan ya nuna kai ka ce alhamdulillah, hujja ta tabbata. Wani idan yana musu, wani idan yana jayayya, yana so sai wanda yake jayayya da shi ya yarda da abin da shi ya faɗi. Ashe ba haka ake ba. Idan kai kawo hujjojinka, ya kawo nashi, naka suka fi ƙarfi, kawai ka ce alhamdulillah. Baka buƙatar sai ya ce eh na saki gardama. A ba sai ya ce ya saki gardama ba. Yanzu kawai abin da ake so a tambaye su, wala in sa'altahum man khalaqa samawati wal arda, in ka tambaye su wa halicci sama da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce Allah ya halicce su. Kaga ba su bauta ma Allah ba. Me ake so? Abin da ake so su bauta ma Allah, amma sun tabbatar da hujjar da duk mai hankali ya san tun da shi ya halicci sama da ƙasa, shi ya cancanta a bauta ma. Da kai qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, shikenan an gama, ka canye debate, ka gama. Don haka in kana jayayya da wani, in kana so ka tabbatar ma wani hujja, kakkai tayi sai lalle ya ce eh na yadda bisa kuskure ne kai a bisa gaskiya. In hujjojin da ka kawo sun fi nashi ƙarhi, to qul alhamdulillah, ka ce alhamdulillah, magana ta ƙare. Sannan wasu malamai suka ce qul alhamdulillah, kai ka ce alhamdulillah, ka gode ma Allah cewa ka isar da abin da ake so ka isar, sun fahimta. Bal aktharuhum la ya'lamun, Bari dai mafi yawansu ba su sani ba, ba su san cewa wanda ya halicci sama da ƙasa ba shi ya cincinta a bauta ma. Don haka wannan sun yi aiki na jahilci, ba a bauta ma Allah da wani abu ba, ba a bauta ma wani Allah da wani abu da ya kai jahilci ba. Don shi kun ga cikin Qur'ani Allah na amfani da aktharuhum, bal aktharuhum la ya'lamuna, bal aktharuhum la yuqinuna, bal aktharuhum la yashkuruna, bal aktharun nasi walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Amma mafi yawa la ya'lamuna ne. La ya'lamuna tafi la yashkuruna, tafi la yuqinuna, tafi komai cikin Qur'ani. Saboda me? Saboda da jahilci aka bauta ma wani Allah. Jahilci shine babban abin da ke ja ya kai ga rashin godiya, rashin yaƙini, ya kai ga duk rashin abin da ba a so, to jahilci ka kaiwa. Don shi aktharuhum da aka jingina cikin Qur'ani mafi yawa la ya'lamuna ne, rashin sani shi aka jingina ma. Ko Manata ko Hubal ko wani gunki ko wani ƙwaro ko wata dabba ko wata bishiya ko wata itaciya, domin ka san ba ta yi, ba ta komai, kuke halittar su kuma kuke bauta musu kuma kuke kare su, kamar duk mun yi wannan bayanin a baya. Sai Allah ce lillahi ma fis samawati wal ardi, Allah adda abin da a cikin samai da abin da a cikin ƙasai, tun da shi ya halicce su, shi adda abin da a cikin su. Inna Allaha lahuwal ganiyyu, lalle Allah, inna Allaha huwal ganiyyu, lalle Allah shine mawadaci, alhamidu, abin godiya, wanda ya cincinta a gode mai, ayyuka ne sun cincinta a gode mai, shi ya cincinci godiya. Me ke nuna cewa mai mawadaci ne ya cincinci godiya? Walau anna ma fil ardi min shajaratin.
ولو أن ما في الأرض من شجرة أقلام والبحر يمده من بعده سبعة أبحر ما نفدت كلمات الله إن الله عزيز حكيم.
Allah ya ce walau anna ma fil ardi min shajaratin, da duk bishiyar da abbayan ƙasa, duk iccen da abbayan ƙasa, aqlamun, an yi alƙalami da su, an yake su, an yi alƙalumma da su. Wal bahru yamudduhu, shi kuma teku yana taimaka mai a matsayin taddawa. Min ba'dihi sab'atu abhurin, bayan shi akwai wasu teku guda bakwai, ba shi ɗaya ba, a samu wasu teku guda bakwai. Guda bakwai yana nufin da yawa, ba yana nufin adadin bakwai ba. To ma nafidat kalimatullahi, kalmomin Allah ba za su ƙare ba, ilimin Allah ba zai ƙare ba. Cewar da Allah yake a wadata wannan yau, a ba wannan ɗa, a ba wannan ɗiya, a warke wannan daga rashin lafiyar da yake da shi, a ba wannan jalle, a ƙara ma wannan albarka cikin rayuwa tai, a ƙara ma wannan cikin dukiya tai, a yi ma wannan promotion, wannan ya duka ya ɗoka, wannan abu kaza ya same shi, wannan ya samu abu kaza, ba zai ƙare ba. Ko da duk tekun duniya da teku da yawa, bakwai a Larabci ana amfani da ita ne ana nufin yawa. Ana cewa bakwai ana nufin yawa. Da wasu malamai sun fassara shi unzilal qur'anu ala sab'ati ahruf, da cewa an saukar da Qur'ani akan lahajoji da yawa. In abu yana da yawa yafi uku sai a ce mai sab'a, haka a ce in yafi 10 sai a ce mai sab'una, in yafi 100 sai a ce mai sab'umi'a. Balarabe yana amfani da bakwai kamar yadda Bahaushe ke amfani da 10. Bahaushe yana cewa ya kai 100 wallahi, motoci ne sun kai 100, kuma kin bincika wata mota bakwai ce, wata mota 12 ce. Amma Bahaushe in ya ce abu ya kai 100 ba yana nufin kwara 98, 99 zuwa 100 ba, yana nufin yana da yawa. In ya ce kai ko 1000 ka kawo min, ba yana nufin kwara 900 da 800 da 1000 ba, yana nufin abu mai yawa. Haka Balarabe ke nufi da bakwai. Don shi Ibn Kathir ya ce ai walau anna jami'a ashjaril ardi, ai da dukkanin bishiyoyin da a bayan ƙasa ju'ilat aqlaman, an sa sun zama alƙalami, waju ilal bahru midadan wa amdaduhu sab'atu abhurin, aka sanya gulabe suka taimaka mai, suka kawo mai madadi, suka zam taddawa har guda bakwai. Min ba'dihi sab'atu abhurin ma nafidat kalimatullah, kalmomin Allah ba za su kare ba. Sai ce fa kutibat biha kalimatullahi, aka yi amfani da su wayannan alƙalumma da wayannan taddawa wajen rubuta kalmomin Allah, addallatu ala azmatihi, wayanda ke nuna girman Allah, wa sifatihi, da siffofin Allah, wa jalalihi, da girman Allah. La takassaratil aqlam, da duk wayannan alƙalumman sun kare, wa nafidal ma'ul bahri, da kuma ruwan teku duk sun tafiya sun kare. Walau jaa amsaluha midadan, ko da an yi ta kawo irin waɗannan tekunan. Wa inna ma dhukiratis sab'atu, an ambaci bakwai ne ala wajhil mubalaga, domin ayi mubalaga a ce bakwai, amma ko sun yi bakwai ba wai bakwai ba dai.
Walam yaridil hasar, Allah bai nufi a ƙayyade da bakwai. Wala anna thamma sab'atu abhurin, kuma wannan baya nuna wai akwai teku guda bakwai ƙasan teku, mawjudatun, wayanda akwai, muhidatun bil alami, wanda suka kewaye duniya, kama yaquluhu man talaqahu min al isra'iliyat, kama wayanda ke amsa isra'iliyat suke faɗi. Banu Isra'ila suna cewa teku guda bakwai suka kewaye duniya. Fa inna min amrillahi kaza wa kaza wa min amri wa kaza wa min amri kaza lanafida ma'ul bahar. Da za a rubuta al'amarin Allah, Allah ya yi kaza, Allah zai yi kaza, Allah ya umarni kaza, da ruwan teku sun ƙare. Wa takassaratil aqlam, alƙalumma duk sun tafiya su. Wa qala Qatada, to sai ta kawo fasarorin malamai. Abin da sani kawo wannan domin kusan sab'atu abhurin ba ana nufin wai teku bakwai ba, ɗaya ne an faɗe shi, misali ne da mutane suke ganewa. Akwai sanadin saukar wannan ayat. Sanadin saukar wannan ayat, kamar yadda Ibn Ishaq ya ruwaito, Imam Ibn Kathir ya kawo cikin tafsiri ne. Ibn Ishaq ya ce haddathana Muhammad bin Abi haddathana, ya ce haddathani Muhammad bin Abi Muhammad an Sa'id bin Jubair an Ikrima an Ibn Abbas anna ahbara yahudin qalu, cewa mallaman Yahudawa sun ce li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil Madina, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam a Madina, ya Muhammadu, ara'aita qauluka, ya kai Muhammadu, me kake gani game da zancenka da kace wa ma utitum minal ilmi illa qalila? Ayar da aka sauka sama ta ce ba a baku komai na ilmi ba sai dan kaɗan. Iyana turidu am qaumaka? Mu kake nuhi Ahlul kitabi kace ba a ba mu ilmi mai yawa ba, ko mutanenka kake nuhi Larabawa da ba su iya rubutu da karatu ba? Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kilakuma, ku duka da ku da su duk ma utitum minal ilmi illa qalila. Qalu alasta tatlu fi ma ja'aka? Suka ce kai baka karantawa cikin abin da aka saukan maka, anna qad utina Taurata, ce an ba mu at-Taura, fiha tibyanu likulli shay, cikin at-Taura akwai bayanin komai da komai, ka ce ba a ba mu komai na ilmi ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha fi ilmi Allahi qalilun, wannan at-Taurar da aka baku cikin ilmin Allah yak kaɗan ce. Wa indakum min zalika ma yakfikum, kuma cikin at-Taura an baku abin da ke isakku ne, amma kaɗan aka baku. Fa anzalallahu fi ma sa'aluhu, sai Allah ya sauka ga abin da suka tambaya, sa'aluhu anhu an zalika, walau anna ma fil ardi min shajaratin aqlamun. Sai wannan kenan. Sai Ibn Kathir ya ce wa hakaza ruwiya, ko kuma wa hakaza rawa Ikrimatu wa Ata bin Yasar, wa hadha yaqtadi anna hadhihi al-aya madaniyya. Wannan yana nuna wannan aya kenan ta Madina ce, bayan mun ce wannan surar ta Makka ce, la Makkiya, mu ba aya ta Makka bace. Don haka zai yi cikin surar da aka saka suwa Makka a samu wasu ayoyi na Madina. Wal mashhuru annaha Makkiya, abin da ya shahara ce ne surar Makkiya ce, wallahu a'lam. Don haka cikin sura Makkiya akan iya samun wasu ayoyi sai su kasance ayoyi ne na Madina. Kun ga wannan Ahlul kitabi sun yi ma, ko Yahudawa sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar, sun yi ma Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan tambayar a Madina. Don haka zai yiwu cikin surar da yake ta Makka ce a samu wani abu na Madina. Sai ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a gaba, inna Allaha azizun Hakim, lalle Allah mabuwayi ne kuma mai hikima ne. Sai Allah ya ce wa ma khalqukum wala ba'thukum, kuma karanta ta.
ما خلقكم ولا بعثكم إلا كنفس واحدة، إن الله سميع بصير.
Sai Allah ce wa ma khalqukum, halittar ku duka, wala ba'athukum, da tayar da ku bai kasance ba, illa ka nafsin wahida, face kamar halittar rai ɗaya da tayar da ita. Inna Allaha sami'un basir, lalle Allah mai ji ne, Allah mai gani ne. Imam al-Qurtubi ya fidda saukar wannan ayat, ya ce wannan ayat nazalat fi Ubay ibn Khalaf, ta sauka ga Ubay ibn Khalaf da wasu mutane da ya kawo. Qalu lin nabi sallallahu alaihi wa sallam, suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wa sallam, inna Allaha ta'ala qad khalaqana atwaran, Allah ya halicce mu ba a ɗauri bayan ɗauri, watan bi bayan bi, ba lokaci ɗaya Allah ya halicce mu ba. Ya halicce mu nutfatan, muna maniyi, thumma alaqatan, sannan muka koma gudan jini, thumma mudghatan, sannan muka koma tsoka, thumma idhaman, sannan muka koma ƙasa, aka sa muna ƙasa, Thumma taqulu inna nub'athu khalqan jadidan jami'an fi sa'atin wahida. Sannan ka ce za a tashe mu lokaci ɗaya, cikin awa ɗaya za a tashe mu lokaci ɗaya. Ai in tashe mu za a yi, sai a tsaya da aka halicce mu muna ɗigon maniyi, muka koma jini, muka koma tsoka, sannan aka sa mata ƙasa. Fa anzalallahu ta'ala, sai Allah ya saukar da ma khalqukum wala ba'athukum illa ka nafsin wahida. Da halittar ku da tadda ku duk ba zai kasance ba sai kamar rai ɗaya. Don haka Allah ya halicce mu ne a maniyi, sannan jini, sannan tsoka, sannan aka sa ƙashi, domin abin da hankalinmu ke iya ɗauka ne. Amma shi Allah lamari duk inda yake yana kun fayakunu ne. Don haka halittar mu da tada mu dukkanin shi bai kasance ba illa ka nafsin wahida. Inna Allah sami'un basir. Lalle Allah sami'un mai ji ne, basirun mai gani ne. Don haka Allah yana jin komai, jin Allah ya kewaye komai. Yana jin ɗan adam, yana jin dabba, ɗan adam da duk yaren da yake da shi daban-daban, da duk buƙatar da yake da ita daban-daban. Haka dabbobi da ƙwari da tsuntsaye da wasu halittu na tudu da ruwa, duk Allah in sun yi magana yana ji, kuma basirun, Allah mai ganin su ne, ya san inda kowa yake. Wannan sai nuna maka tsananin sanin Allah da tsananin ilmin Allah, domin ilmi yana tasowa ne daga ji da gani, kuma ya nuna maka girman jin Allah da girman ganin Allah ɗan adam, kuma ya nuna maka siffofin da Allah ke tabbatar ma kai ne, wanda ke tabbatar ma ɗan adam, to na ɗan adam da na Allah ba ɗaya ba ne. Allah ce inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi. Sai Allah ce mai waja'alnahu sami'an basira. Muka sanya ɗan adam yana ji yana gani, amma ganin Allah da jin Allah da ganin ɗan adam da jin ɗan adam ɗaya ne? Ba ɗaya ba ne. Ga duk wanda ya zo tafsirin nan baya ganin abin da ake gida ne, baya jin abin da ake gida ne. Kaga kenan don Allah ya ce yana ji yana gani, kai kana ji kana gani, da ganinka da jinka da na Allah ba ɗaya ba ne. Haka idan Allah ya ce yana da hannu, ko Allah ya ce yana da fuska, ko Allah ya ce yana zuwa ranar alkiyama, ko Allah ya ce ya yi istiwa'i akan al'arshi, kwamanta shi da wani wanda ba shi ba, to wannan ƙarancin ladabi ne da kuma ƙiyasin Allah akan wani. Kuma laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'u al-alim. Allah as-sami'ul basir, Allah mai ji ne kuma mai gani ne. Don haka Allah, siffofin Allah da yake cewa ɗan adam yana da su ba ɗaya ba ne. Anan za mu dakata. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatanmu, ya shafe cikin littafanmu. Sai in akwai tambayoyi da muke ansa. Kada a mance da taimakon marayu, ana nan ana ta turawa. Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Allah ya saka mana da alheri da kuma ba mu ikon aiki da abin da muka saurari na wannan tafsir. Akwai kamfani na Sumayya Furnitures waɗanda suka turo da taimakon marayu, ga alama zakka ce, an ce ₦10,000 ne suka turo domin a sa cikin taimakon marayu. Malasan. Akwai wata ɓoye Allah ta turo a tamfa domin a sa cikin taimakon marayu, ita ma ta ce na buƙatar addu'a. Akwai wani bawan Allah da Allah bai taɓa shi haihuwa ba, yana tawassuli da azumukan ku da addu'o'inku, yana tawassuli da addu'o'inku cewa ga dabino nan a raba a buɗin baki, amma ya masa addu'a Allah ya ba shi haihuwa. Akwai kuma yarinya Alhaji Kabiru Tafida da aka ce Firdausi da aka ce ta rasu, su ma suna fatan a sa cikin addu'a Allah ya ji kanta ya gafarta mata. To a yau amince shawara tambayoyin da za a ansawa shine abin da ake tura cikin kafar sadarwa, an daɗe ba a bibiye su ba. Don haka mafi yawancin tambayoyinmu na yau na da ake tura ne akan page na Facebook. Wannan mai tambaya na tambaya, malam Allah, me wace addu'a ta fi inganta lokacin buɗin baki?
Wadda ta inganta ita ce zahaba dhama'u wabtallatil uruqu wa thabata al-ajru insha Allah. Zahaba dhama'u, kishirwa ta tahi, wabtallatil uruqu, jijiyoyi sun jiƙa, wa thabata al-ajru insha Allah, lada ta tabbata insha Allah. Allahumma laka sumtu bata inganta ba, wallahu ta'ala alam.
Me wanda yana magana akan wasu abubuwa suka shafi haƙura, ya ce malam, me hukuncin yi wa haƙuri bilicin da kuma daidaita su tare da yin dashen haƙura idan aka cire wani saboda ciwo ko kuma wata lalura?
Daidaita haƙori da yin dashe, duk malamai sun ba da fatawa yana halatta. Yana halatta wanda haƙura ne wani ya shiga ciki, wani ya yi waje, wani ya yi kaza, ya je a daidaita mai su, a gyara mai su, wannan baya da iskali. Haka da sayan haƙura, ya an cire wani haƙura, kana buƙatar ka tamna. Akwai haƙura daban-daban da ake sa mutane, wasu a sa na ɗan lokaci, wasu a sa masu tsawo, wasu a sa inda ma ana cirewa a wanke a kuma mai suwa. Wayannan duk malamai sun yi magana, babu iskali. Abinda adda iskali shine washirya. Baka da washirya, ka je ka sa a yi maka washirya, wannan shi aka haranta. Ban san me ke da bleaching ɗin haƙura ba. Idan yana nufin wanke haƙura, eh, yana da kyawu mutum ya wanke haƙura, amma bleaching haƙura ban san me yake nufi ba, wallahu ta'ala alam.
Wannan yana cewa ko da ya zo sallar isha'i an yi raka'a biyu, bayan kammala sallah da liman ya tashi ya kawo raka'a biyu ake biyarsa, kafin ya kammala an yi raka'a huɗu na tarawihi. Malam ce idan na kammala sallar tarawihi tare da liman zan iya ranka wa'annan raka'o'i guda huɗu da ban samu ba na tarawihi?
A'a, ba sai ka ranka su ba, ka bi liman har ya juya, insha Allah za ka samu ladar qiyamul laili. Uzuri ya kama ka don shi kai latti, kaga sallar farilla ma kai latti, sai ka dage gobe ka kai latti insha Allah, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan ce malam, mutum ne ya ranci kuɗi wurin mahaifiyarsa, sai ciwon ajali ya kama ta, sai ta furta ta yafe masa a gaban 'yan uwansa. Shi kuma yana cewa a'a mama, insha Allah zan bashi kuɗin. Ta ƙara gaya masa cewa na yafe ma, yana cewa a'a zai ba da kuɗi. A ƙarshe dai sai Allah ya mata rasuwa. Yanzu tambayar sa, shin zai biya kuɗin ko kuma shikenan?
Ga dukkan alama ba za ka biya ba, saboda ba kyauta ce ta keɓance ta da kai ba, bashi take biyar ka. Wata matsala ka shiga ta taimaka ma. Idan ɗanka ya shiga matsala, dama muna magana adalci tsakanin yara, ka ɗauka ka ba wannan ba ka ɗauka ka ba wannan ba. Amma in wannan yana rashin lafiya, yanzu misali baya halatta ka ɗauki motar miliyan 2 ka baiwa wannan ɗan naka, ka bar wannan ɗan naka baka bashi motar miliyan 2 ba. Amma in wannan ɗan naka ya kamu da rashin lafiya, ana buƙatar miliyan 10, kana da su, yana halatta ka ba su a mai magani baka ba da wannan ba, saboda lalura ta kama shi. In wannan ɗan naka ya kama, wannan ɗan naka yana da gida, wannan ɗan naka yana da gida, sai zan wannan ɗan naka mawadaci ne, wannan ɗan naka talaka ne. Don haka sai ka ɗauki buhun shinkafa ka ba talakan domin a ci gida ne, wannan ya halatta, baya cikin kyautar da aka hana. Don haka wannan ɗan naka yana da wadata, wannan ɗan naka yana buƙatar bashi, sai ka ɗauki bashi ka bashi, ka ce ka yafe mai, wannan babu iskali. Abinda da iskali shine kyautar abinda ake mallaka, kamar kyautar gida, kamar kyautar mota, kamar kyautar bayi lokacin da akwai su, kamar kyautar gona, kyautar wani abu da wani ga yana buƙata yana gani, an ɗauka an ba wani. Amma wani yana university, ana biyan school fees university ne miliyan 1, wani kuma nazari yake, ana biyan 50,000, an ɗauki an ba wannan miliyan 1, an ba wannan 50,000, babu iskali. Wannan yadi 5, yadi 5 kai mai taggo da wando, wannan kuma yadi 1 kai mai taggo da wando, an ɗauki wannan yadi 5 an bashi, an ɗauki wannan yadi 1 an bashi, babu iskali. Don haka kuɗin da ta ranta ma, ta ranta ma kana cikin tsanani ne, ba wani kyauta ta baka ba. Inda ka ce gidanta ne ta ce ta baka, sai mu ce bata yi ba. Mota ta ce kai ka ɗauka, sai mu ce bata yi ba. Amma bashi take biyan ka na wani abu da ka shiga lalura ka ci, to wannan yana halatta kuma babu komai, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan tambayar ke malam, halaccin gyaran gashi ta hanyar amfani da ko giya ko wani abu mai kamar haka na maye?
Ba a sa wani abun maye ko giya ko daga domin a gyara gashi, amma ana sa man gyaran gashi ko da ciki ne an ce akwai alcohol ko akwai wani abu, domin yanzu ya tashi ba giya ba ne, wani abu ne. Amma dai yadda wasu ke yi mata a sau daga, daga wadda yake haramun ne shanta, haramun ne sai sheta, a sau ta a ce wai za a sa ga kai domin ya ƙara, baya halarta, domin giya daga an haranta ta ne domin mayen da take sawa, to an haranta sai suwa. Yanzu ko baka sha kawai ka sau giya, ka dinga sau giya kana ajiyewa ko kana kawa a falonka ko wani abu ko kana waye, haram ne, domin saye shi kanshi an haramta saye, an haramta yi. Amma idan abu ne wanda yake ba irin wannan ba, wani man ƙara kyan gashi ne ko gyara shi ko sa shi taushi, wannan yana halatta, wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce ko ya halatta cinikin online, ka ɗauki kayan wani ka aza status sai ka ƙara saka riba?
Yana halatta idan ba sai suwa za ka yi ba. Misali ka zan agent ɗin shi, ka ɗauki kayan wani ka aza status, kamar ka je Lagos ne wani kamfani ya baka kaya ka zo kana sai suwa. Idan shi wannan mutumin ya baka ya sa shi agent ɗinka, to shi kenan ya yi. Don haka wannan atamfa kake so, eh, sai ka anso ta, sai ka zo ka sai san ma wannan. Irin haka yayi iskali. Abinda adda iskali, ka sai suwa, ka anshi kuɗi ne, sannan ka je ka sawo, ka kawo mai wannan, wala tabi ma laysa indaka, wallahu ta'ala a'lam.
Wannan kuma yana cewa, ya ce wala ya ake kafara rantsuwa?
Yadda ake kafara rantsuwa, Allah ya faɗi, fa kafaratu it'amu asharata masakin min awsati ma tut'imuna ahlikum aw kiswatuhum aw tahriru raqaba, faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin, dhalika kafaratu aymanukum idha halaftum wahfazu aymanakum. Zaka ciyar da mutum 10 ko ka tufatar da su. Imamu Shafi'i ya ce ko hulla ka bayar da mutum 10 ka tufatar, amma dai ciyar da mutum 10 ya fi ba su hulla sauƙi ko sai ko kuma in ba asharatu masakin aw tahriru raqaba, ko ka yanta baiwa. Wannan kana da yanci ɗayan uku ka yi, Kana iya ciyarwa ka yanta baiwa, kana iya tufatarwa ka ciyar, kana iya yanta baiwa ka ciyar. Wanda bai samu ba, ana ciyarwa ne da tsaka-tsakan abin da kake ci. Idan kana cin abinci mai kyawu, kana cin shinkafa, shine tsaka-tsaki, ba za ka je ka sai musu kunu da kosai ba. Ba a haka nan. Min ausadi, tsaka-tsaki ake yi na abin da kake ci. In baka samu wannan ba duk sai ka je ka yi azumi uku. Amma in kana da kuɗin ciyar da mutum 10, kana da kuɗin tufatar da mutum 10, kana da baiwar yantawa, in ka yi azumi bai yi ba. Ba a azumi sai in ba a da kuɗin ciyarwa, ba a da abincin ciyarwa ko tufatarwa. Wallahu ta'ala a'lam.
Wanda ce malam, mace ce mahaifiyarta, to ta wake mahaifinta ya biya mata aikin hajji, sai mijinta ya ce ba za ta je ba, in kuma ta je bakin aurenta. Babban magana. Ta ce to ya halatta ta je ko kuma ta zauna?
Ina ya halatta ta je kuwa? In ta je bakin aurenta kuma bai halatta ta je ba. Bai halatta ta je ba ko alama. Da mace ta yi aure, miji shi adda mallakinta ba uba ba. Miji shi yake cewa ta yi ta yi, ta bari ta bari. Miji aljannata ta taso ta komo ƙasan mijinta. Aljanna ta ce fa inna thamma jannatuki wa naruki, kamar yadda annabi ya gaya ma wata cewa kina da miji za tu ba'alin anti, qalat na'am, qala fa inna thamma jannatuki wa naruki. Miji ya fi ƙarfi akan uba, don shi Allah shi ya fi sanin hukuntawa. Ko dukiya ga mace, mace a ce bata taɓa haihuwa ba, ce ta rasu ta ban miliyan 10, ta bar uwa da uba da 'yan uwa da miji. Su 'yan uwa ba mata su aka yi ba, gaba ɗaya babu su, an jaye su gehe, ba su ciki. Wannan miliyan 10 za a raba biyu, miliyan 5 a ba mijinta rabi, da uwar da uban a ba su miliyan 5 a ce ku je ku raba. Don mi? Domin Allah ya nuna ƙarfin ba ɗaya ba ne, shi kaɗai ƙarfin su biyu yake tare. Don haka mijinki ya ce baki zuwa, baki zuwa. Me yasa ya ce baki zuwa? Renin wayo kuka yi, mai renin hankali, kuɗi kuka nuna mai. Ku lallaba shi zai bari ki tafi. Amma kun nuna mai kun fi ƙarfi dai, kun nuna mai shi kuma namiji da ba zai yadda ba. Haka kawai baki zuwa, baki zuwa. Ki zaman ki, ki riƙe auren ki yafi zuwan ki hajji, tunda ba ke adda kuɗin zuwa aiki hajji ba, biya miki aka yi. Kin lallaba mijinki zaki tafi insha Allah, wallahu ta'ala alam.
Har da inda biya musu kilan tare da wanda yake cewa malam, likita ya tabbatar min da ba zan iya yin azumi ba, ya halatta in ciyar da mutum 30 rana ɗaya?
Idan likita ya tabbatar maka ba za ka warke ba, ba za ka yi azumi ba yanzu. Mara lafiya ba zai yi azumi yanzu ba, amma zai warke. In likita ya tabbatar maka ba za ka warke ba saboda tsuha, eh, kana iya haɗa mutum 30 ka ciyar. Anas bin Malik yakan yi haka, wallahu ta'ala alam.
Wanda yana tambaya akan ingancin salatu tasbihi a sunna.
Salatu tasbih akwai sabanin malamai kan ingancin ta. Ta zo cikin Sunan Abi Dawud da hanyoyi guda huɗu, kowace hanya tana da rauni. In an haɗa ta akwai malaman da suke ganin tana kaiwa a matsayin hasan, kamar da Albani ya hassana ta da wasu malamai suka hassana ta. Akwai masu wani raunin ta kamar Sheikh Abdul Muhsin Abbad da wasu malaman hadisi da yawa suna ganin raunin ta. Amma insha Allah kauli mafi inganci, insha Allah tana iya kaiwa hasan. Saboda me? Saboda cikin fadailul amal ne, ko da ta kasa ma hasan ma dai fadailul amal sai a yi, wallahu ta'ala alam.
Wanda ya ce malam, ya halatta idan mutum ya yi addu'a sai wani ya ce amin don girman annabi da sahabbai?
Idan wani addu'a ka ce amin ya fi, kana iya cewa amin don girman annabi da sahabbai. Wannan shi ake ce mata wassuli da annabi sallallahu alaihi wasallam. Imamu Ibn Taymiyyah ya kawo cikin Majmu'ul Fatawa cewa riwaya ta ni inda Ahmad, wata an yi riwaya biyu daga Imamu Ahmad na cewa ana iya cewa amin saboda annabi ko kuma ba iya cewa amin saboda annabi. Abin da ya fi inganta, wannan bai inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba, bai inganta daga sahabbai ba. Duk abin da ake ruwaitowa annabi ya ce wa bi haqqil mashina wa bi haqqi kaza, dukkanin su ba su inganta ba. Bai inganta annabi sallallahu alaihi wasallam yayi tawassuli da wani annabi da ya wuce ba. Bai inganta sahabbai sun yi tawassuli da annabi ba. Abin da ya inganta cikin Sahihul Bukhari shine lokacin da aka yi fari, sai Sayyidina Umar ya kira Al-Abbas, sai ce Allahumma inna kunna natawassalu bi nabiyyika fatasqina, Allahumma inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyika fasqina. Sai aka sa Al-Abbas yayi addu'a. Sai annabi ya ce ya Allah mun kasance, sai Sayyidina Umar ya ce ya Allah mun kasance muna tawassuli zuwa gare ka da annabin ka kai muna ruwa, yanzu kuma muna tawassuli da baffan annabin ka kai muna ruwa. Sai aka sa Al-Abbas yayi addu'a. Yanzu wannan sai wasu su ɗauke shi, kaji sai na Umar ya ce mun kasance muna tawassuli da annabin ka sai kai muna ruwa, ya za ku ce ba a tawassuli da annabi? Sai mu ce in haka ka fahimci hadisin to shine babban hujjar ba a tawassuli da annabi. Domin me? Domin ga sai na Umar bai tawassuli da annabi bayan ya rasu. Don haka sai mu ce kenan sanda yana da rai ake tawassuli da shi, ba bayan ya rasu ba. Kaga.
Kai yanzu bayan ya rasu kake tawassuli da shi. Amma ba haka hadisi, ba haka ma'anar take ba. Ma'anar take yadda take shine muna zuwa inda annabin kanmu ce yayi muna addu'a, yayi muna addu'a. Yanzu da baya da rai, saboda annabin muke nufi, saboda annabin muke nufi da daraja ta muke so da albarka ta, sai muka kira Al-Abbas. Amma inda falala muke so da za mu kira Ali bin Abi Talib, domin Ali bin Abi Talib ya fi Al-Abbas daraja. Ali bin Abi Talib yana cikin asharatul mubashsharuna bil janna. Daga al'umman nan, daga Sayyidina Abubakar sai Sayyidina Umar sai Sayyidina Uthman sai Sayyidina Ali, wa rabi'uhum khairul bariyati ba'dahum Aliyun haliful khairi bil khairi munjahu. Amma da yake ba daraja ce ake nema ba, kusanci ga annabi ake nufi. Al-Abbas ya fi kusanci da annabi akan Ali bin Abi Talib, saboda Al-Abbas shi da baban annabi sallallahu alaihi wasallam baban su ɗaya. Shi kuma Aliyu ɗan ɗan Abu Talib ne, wanda da annabi da baban annabi da Abu Talib baban su ɗaya. Sannan shi Abu Talib ɗin ya haifi annabi, don haka Aliyu kusanci ga annabi yana ya haifi Aliyu, don haka Aliyu ga kusanci ga annabi yana nesa da Al-Abbas. To saboda ba falala suke nufi ba, bale a ce saboda girma da a'a, suna nufin kusanci ga annabi, sai suka sa Al-Abbasu sai ya yi musu addu'a. Don haka yadda ake ana addu'a a sa wani mutumin kirki, ka je inda shike wani babban malami ya yi muku addu'a. Amma wannan hadisin kwata-kwata ya nuna ba ko da ma'ana ta ana tawassulin ne, to ba a tawassuli da annabi bayan ya rasu. Don Sayyidina Umar ya ƙi tawassuli da annabi bayan ya rasu, ya yi tawassuli da Sayyidina Umar. Amma in ka samu wani ya yi tawassuli da addu'ar Sayyidina Abbas, amma in ka samu wani na tawassuli da annabi ba mushriki ba ne, bai yi shirka ba. Riwayatani an Ahmad, riwaya ce guda biyu daga Imamu Ahmad. Akwai cikin magabata masu ganin haka, sai dai ƙauli ne wanda baya da ƙarfi. In wani ya yi shi bai zan mushriki ba, bai zan ba a biya te sallah ba, bai zan ba a mai magana ba, bai zan ba a cin yanka ne ba, yana nan musulmi wanda yake yana da nashi ijtihadi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan ce, malam, menene hukuncin wanda ya aje azumi saboda ciwon haƙori?
Eh, yana da yanci ya haji haƙori azumi saboda ciwon haƙori. Wani ciwon haƙori ai yafi ciwon kai masifa, yafi ciwon kai matsala. Don haka ciwon haƙori ciwo ne. Cikin magabata an samu wanda ya tsane ka ciwo, ya ce shi yasa ni aje azumi saboda ya tsana na ciwo. Allah ya ce fa man kana minkum maridan, mai ciwon haƙori akwai dental wajen asibiti, ko akwai gefen masu haƙori, akwai likitocin da ke karanta haƙori, duk dai nuna maka rashin lafiya ta. Don haka ciwon haƙori ya isa mutum ya aje azumi. Wallahu ta'ala alam.
Wannan yana neman ƙarin bayani akan buɗe taro ko rufe taro da addu'a, domin ya ji wani ya ce bai tabbata daga sunna.
Abin da ya tabbata, idan annabi zai magana yana cewa innal hamdalillah ko ya ce alhamdulillahi. Duk abin da yake zuwa na annabi zai buɗe taro za a ce fahamidallaha wa athna alaihi, yabbo yabi Allah, yayi mai yabo. Don haka ana buɗe taro ne ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim ba, ba da Bismillahir rahmanir rahim ba, ba da assalamu alaikum ba, ba da ayi salati ayi addu'a ba. Ana buɗe taro ne da gode ma Allah, alhamdulillahi ko innal hamdalillahi. Wannan da shi ake buɗe magana, kuma shi yafi inganta ana buɗe magana da shi. Ana rufewa da subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan kafaratul majlis ita annabi yake yi idan ya gama magana, ita annabi ya umurta a yi an gama magana, ita yake yi idan ya gama karatun Qur'ani. Don haka yin hakan shine mafi zama daidai. Wallahu ta'ala alam.
Sai tambaya ta ƙarshe, wannan magana akan cewa yau za a fara sallar tahajjud. Allah yana so a yi takaitaccen bayani game da asalinta.
Ɗai sallar tahajjud, kamar da Allah ya ce ma annabi wa minal laili fatahajjad bihi nafilatan laka, daga nan ta samu asali. A dare ya kai annabi kayi tahajjud, ya kasance kai nafila gare ka. Wasu malamai suna cewa annabi ɗaya ake cewa nafila sallar dare. Saboda me? Saboda nafila yana nuhin ziyada, ƙarin lada, domin shi bai aikata sabo. Duk wanda ke aikata sabo tana karkare mai zunubai ne. Don haka shi ba ƙarin lada ba ne, asalin ta karkare zunubai ne, sai wani abu ya rage sa ne ya kasance ƙarin lada. Don haka wannan shine asalin ta cikin Qur'ani. Asalin ta cikin hadisai kuma annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance cikin Ramadana da wajen Ramadana duk an ruwaito yana sallah. Cikin Ramadana da cikin wajen Ramadana yana sallah. Me yasa ƙarshen dare? Domin hadisin na Aisha ta ce idan goman ƙarshe suka shiga, shadda mi'zarahu wa aiqadha ahlahu wa ahya laylahu. Annabi sassan ya kasance shadda mi'zarahu, yana ɗaure gyapton shi, kinaya yana barin jima'i. Wa aiqadha ahlahu, yana tadda matan shi. Domin annabi sallallahu normal sallar dare da yake ba ko da yaushe ke tadda matan shi ba.
Hadisi yana inganta na Aisha ta ce, ina gane in annabi ya gama sallar dare da sallama da yake da ya ce assalamu alaikum, sai in gane ya gama sallar dare. Wani lokaci ta ce yana sitira da ni ina bisa gado. Wani lokaci ta ce yana jaye ƙahwahuna. Watan ba duk lokacin da annabi ke sallar dare ke tadda matar shi ba. Amma idan goman ƙarshe suka shigo, na Aisha ta ce wa aiqadha ahlahu, sai ya tada iyalan shi, wa ahya lailahu, ya rayar da daren shi. Wannan shine asalin tahajjud. Sannan kuma gida yake yin ta, amma ya inganta ya yi ta a masallaci kuma a goman ƙarshe ne. Sallar tarawih da ake cikin masallaci cikin jam'i, Umar ya tara mutane bayan shi, an ci gaba da yin ta a masallaci. Amma a yaushe annabi ya yi a cikin masallaci? 21 da 22 da 23. Ran dare 24 sai ya ƙi fitowa, kamar yadda hadisi yake cikin Sunan Abi Dawuda. Aka ce ya ce saboda ina jin tsoron a wajabta muku ita. Don haka a goman ƙarshe na Ramadana ya inganta annabi ya yi sallah da mutane a cikin masallaci. Don haka yana da asali a yi sallah da mutane a cikin masallaci. Masu tahajjud su ji tsoron Allah, kada sa su loudspeaker su dami mutane. Wani yana son ya yi bacci, wani yana son ya yi karatun Ƙur'ani, wani yana da zuwa aiki gobe da safe, wani yana da wani uzuri, wani yana da rashin lafiya. Ba daidai ba ne ku sa loudspeaker ta dami mutane a cikin gidajensu. Masu yin ishiriniya a lokacin mauludi, hukuncin su ɗaya, su ma su ji tsoron Allah. Wani yana son ya yi bacci, wani yana son ya yi kaza, a sa mishi loudspeaker. Babu wani aiki na nafila da aka cewa a sa loudspeaker kowa ya ji a cikin unguwa, wanda ba dole ba ne, yana da aikin da zai yi. Annabi ya iske mutane wasu na karatun Ƙur'ani, wasu na sallah. Annabi ya ce saboda mi ɗayan ku za su ɗaga ma, alama yajharu ba'dukum ala ba'din, saboda mi ɗayan ku za su ɗaga sautin su akan wasu a cikin masallaci ɗaya? Amma annabi yana ganin mai karatun Ƙur'ani bai kamata ya ɗaga sauti ne akan mai sallah ba, mai sallah bai kamata ya ɗaga sauti ne akan mai karatu ba. Don haka maganar sa loudspeaker, manya-manyan malaman wannan zamanin su Sheikh Nasiruddin Albani, su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, su Lajinar Da'ima, duk sun yi magana cewa kuskure ne a sa wannan loudspeaker tana damun makwabta da sunan tahajjud ake yi. A batta daidai masallaci da haraban masallaci, wanda suke so sai su zo. Allah ya sa duk ayyukan da za mu yi su kasance karɓaɓɓu. Allah ya sa mu yi su daidai da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.